Alhaji Abdulmalik Mahmud, wanda yake shine shugaban kwamitin gudanar da zaɓen na fidda gwani, ya bayyana gamsuwarsa kan irin kyakkyawan tsari da kuma tanadi-tanadin da jam'iyyar APC ta yi domin samun nasarar gudanar da wannan zaɓen na fidda gwani. Ya bayyana cewa tun lokacin da ya iso a jihar Kebbi, ya gamsu da namijin ƙoƙarin da gwamnati da kuma jam'iyyar APC da ke mulki a jihar Kebbin suka yi, da ya bayar da tabbacin cewa wannan ya taimaka ainun wajen samun sauƙi wajen gudanar da aikinsu. Abdulmalik Mahmud ya bayyana cewa a dukkanin wuraren da suka ziyarta sun fahimta kuma sun lura da an gudanar da zaɓen cikin tsanaki.
Mun ji daɗi yadda muka zo muka samu kusan komai ya tsara shi. Saboda haka kawai mun bi muka yi muka hau keke muka yi ta tafiya a kai. Komai ya daidai. Domin wannan ba zan ce ba, amma dai iri na da muka zo daga Bauchi, sai dai mu koyi da ko ta rana in Allah ya sa mu samu.
Haka zalika ya bayyana buƙatar da ke akwai na ci gaba da bayar da cikakken goyon baya da haɗin kai ga jam'iyyar APC domin cimma burin da aka sanya a gaba.
Babu yadda za a yi a ce gwamna yana tare da tsohon gwamnoni guda uku, da duk sanatoci wanda suke ci da wanda suke baya, da mataimakan gwamna da 'yan majalisa da ciyamomin local government, a ce ya faɗa zaɓe, zai wahala.
Da yake nasa jawabi, gwamna Dr. Nasiru Idris ya bayyana gamsuwarsa da yadda 'yan kwamitin suka tafiyar da aikinsu tun lokacin da suka iso a jihar Kebbi, tare da ba su tabbacin cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na ci gaba da ɗaukan dukkanin matakan da suka wajaba domin ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara dukkanin matakai daban-daban, da kuma bayar da tabbacin cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na ci gaba da aiwatar da ayyuka waɗanda za su ƙarasa al'ummar jihar Kebbi su yi na'am da jam'iyyar APC. Gwamna Nasiru Idris haka zalika ya yaba da kyakkyawar hulɗa da ke wanzuwa tsakanin 'yan jarida da kuma gwamnatinsa, abinda ya bayyana jin daɗinsa da kuma gamsuwa tare da fatar hakan zai ɗore.
I also thank the media because without you, our people will not know what the government is doing.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.